Kebbi, domin an ce garin masoyi baya nisa. Domin mu inda muke ganin Kebbi kamar daga Jakara ne ka ce za ka je kasuwar Kurmi ko ka je gidan sarkin Kano.
Gaskiya kam haka ne, haɗuwa ce ta amana don dukkan idon Kannywood ya buɗe. To Baba Kamaye, Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari ɗan siyasa ne ko ma'aikacin gwamnati?
Ba ɗan siyasa ba ne, ma'aikaci ne na gwamnati. To amma duk inda ɓaran wake yake, dole a kirawo shi wake, ba don komai ba saboda a cikin tukunya ɗaya ake dafa su kuma tare ake ci. Kuma babu shakka jama'ar Kebbi, dubbai ko in ce miliyoyi jama'a na birnin Kebbi suna so su ga Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari ya fito siyasa, ba don komai ba saboda yawaita alhairansa da yake yi gare su, domin har gidauniya ya kafa domin koyar da talakawa da marayu sana'o'i, sannan kuma in sun gama koyar sana'o'in yakan ba su jari domin su dogara da kansu.
Eh, lallai dole jama'ar Kebbi su so fitowarsa siyasa. To masu kallon mu, bari mu juya ga Zuwaira Juda Lami a cikin shirin Daɗin Kowa. Duk da dai abokin damu aka ce guza. Ba mamaki a samu bambanci tuyar manja da ta man ƙuli. To Zuwaira Juda, yaya ɓangaren mata yake game da Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari?
A'a, babu wani bambanci tafiya ta tsakanina da producer na kuma Kamaye. Wato kamar tafiya ne ɗan Juma da ɗan Jummai. Kuma duk abin da producer na, wato Kamaye, ya faɗa akan tafiyar mu na Kebbi akan Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari Sardaunan Bagudu Santrakin Koko, daidai ne. Domin babu dalilin da ɗaki zai tashi ita kuma ragaya ta zauna. Gaskiya kamar su matan ma nake ganin sun fi ƙagara ya zama ɗan siyasa. Domin suna gani duk juma'an da za ta yi kyau, to fa tun daga Laraba ake gani. Kuma ka sani, na sani, duk mutumin da yake jin ƙanmu mu mata da kuma 'ya'yanmu, a gaskiya ya fi shige mana rai. Har mu dinga gani za mu iya salwantar da komai namu a kansa.
Gaskiya ne, ku mata ba kwa mantawa da alheri. To Baba Kamaye, da a ce Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari zai fito siyasa, wanne suna za ku ba wa tafiyarsa? A Kano kuna cewa Kwankwasiya, ku ce Gandujiya, to ita tafiyar Dutsen Mari wanne suna za ku bata?
To, idan Kano suna cewa Kwankwasiya, suna cewa Gandujiya, to ai Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari tafiyarsa sai dai ta zama Sardauniya. Ba don komai ba, Kwankwasiya an same ta ne daga sunan Kwankwaso. Haka kuma Gandujiya an same ta ne daga sunan Gandujiya. To shi kuma Sardauna an samu wannan sunan ne daga sunansa na Sardauna, shi sa muke ganin tafiyarsa ita ce Sardauniya.
Lallai Sardauniya. To yanzu Baba Kawai da Zuwaira Juda, wato Lami da cikin shirin Daɗin Kowa matar Yedi Masta. Wanda fatan alkhairi za ku yi wa Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari?
To, fatan da za mu yi wa Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari Sardaunan Bagudo kuma Santurakin Koko, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya bada sa'a, Ubangiji Allah ya yi da ni. Don haka muna nan a cikin tafiyar Sardauniya.
Gaskiya ne. Abin da zan ƙara a kai, Ubangiji Allah ya bada nasara. Abin da ake nema, Allah Ubangiji ya baka, Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari Sardaunan Bagudu Sarki. Allah ya kiyaye.
Turƙashi sawun giwa ya take na raƙumi, Hannafi ya addabi birni. Addaban Rabe ya addabi ƙauye.
Yawwa, wa na kama?
Ƙawata, waye wannan?
A yanka ɗan akuya a sa mun raba ki ce mun bakin uwa?
Kauce don Allah ka ba mu hanya mu wuce.
Addaban.
Rantse ba zan ƙyale shi ba a kanki. Ki nuna mun shi, sai dai uwarsa ta nemi gawarsa garin nema.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Addababbu.
Wannan ba da bai ɗan gidan Ayuba?
Shine mana.
Shi ne yalla bai.
Ina abinci na?
Ban girka ba, ko za ka dake ni ne?
Lakira ya kusa ɗaukan baƙo, zan iya kashe kowa.
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Dan Kwairo.
Kai! Wannan ba ɓeran nan da nake nema ba ne? Mai gida shine. Wallahi yau sai na kashe ka. In ga wanda ya tsaya ba. Na ran kai, ku shi, ku kawo mishi ba. Kai!
Addababbu. Ɗaukan nauyi Jilani Abdurrashid GL. Ba da umarni Musa Ɗan Azumi ba. Addababbu. Addababbu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Dan Ibro. Ina masu kallon fina-finan Hausa
na barkwanci masu sa nishaɗi. Ku kasance
tare da tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV don ganin ƙayataccen shiri da kuma nishaɗantarwa da yadda ake addabar al'umma. Za ku kasance tare da mu a wannan tashar tamu mai suna
Addababbu
Hausa TV.
Hausa TV.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa dan zarar da mun ɗora ayyukanmu za ku dinga ganin mu. Kar ka sake a baka labari daga baya da a baka labari gara ka bayar.
Ki sake
Saboda sun addabe ni nema.
A duk a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Action!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Dan Ibro. Ina masu kallon fina-finan Hausa
na barkwanci masu sa nishaɗi. Ku kasance
tare da tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV don ganin ƙayataccen shiri da kuma nishaɗantarwa da yadda ake addabar al'umma. Za ku kasance tare da mu a wannan tashar tamu mai suna
Addababbu
Hausa TV.
Hausa TV.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa dan zarar da mun ɗora ayyukanmu za ku dinga ganin mu. Kar ka sake a baka labari daga baya da a baka labari gara ka bayar.
Ki sake
Saboda sun addabe ni nema.
A duk a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.